Ɗaukaka da lafiya, amin. Bayan haka, don Allah shehu, ina son malam ya mini ƙarin bayani akan tafsirin da na gani malamai suka yi na ayan nan ta cikin suratul Yunusa, wanda wato aya ta 5, da kuma waccan aya ta cikin suratul Yasin aya ta 39, domin abin ya rikitar da ni, ya rikitar da mu gaba ɗaya jama'a na nan. Muna son malam ya
A to ai bai faɗi aya ba, mu ai gaddawa ne, mu ba yan boko bane.
Bayan wannan
cewa aya ta 9, aya ta 5, aya ta 6, mu gaddawa ba mu da wannan, mu Qur'ani ne muka haddace.
Don Allah.
Yan boko ne suke sha'awa ta aya ta 9 aya, saboda su Bible ba su yadda ka faɗi karatu da ka ba, sai ka faɗi inda yake da lambar da yake. Mu kuma masu Qur'ani da ka faɗe shi mu mun san shi, mai ji ya sani, ba sai mun ce aya ta 9, aya ta 6, aya ta kaza ba. Bambancin tsakanin mu da su kenan.
Don Allah.
Ya ce aya ta 9, aya ta 6 cikin Suratul Yunus, wannan sai an nemo kenan, mu gaddawa ne.
Don Allah.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.